Assalamu alaikum 'yan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri ya kai muku. To, maganan ECOWAS da ɗauke takunkumi da suka yi ma Niger, sannan kuma da kiran shugaban ƙasan Nigeria, wanda shine yanzu yake shugabancin ECOWAS, ƙasashen AES da su dawo daga cikin ECOWAS. To, yanzu dai da farko tahiya. Mutane sun hito, wasu suna maganan kamar da aka hito aka yi maganan ECOWAS ta ɗauke takunkumi, amma mun zo muna cewa duk da haka dai mu dai mun hita daga ECOWAS. Wasu mutane suna cewa kamar wai ba mu ji daɗin ɗauke takunkumi ba. Ga ɗan Niger wanda aka wata 7 mun ji mun gani wahalan da 'yan uwanmu suke, wahala da ƙasarmu ta yi, kamar ya za a ce ba mu ji daɗin ɗauke takunkumi ba? Wannan ɗauke takunkumi tabbaci zai ƙara tado musamman ma ƙananan 'yan kasuwanci wanda harkokinsu da yawa suka tsaya lokacin da aka rihe wannan shiga da wuta. Sannan kuma sakin kuɗin Nijar zai ƙara ba hukumarmu ƙarhi na aiki da su dawo su ci gaba da al'amuran da ya kamata a tahi da su na yau da gobe. Kenan ɗauke takunkumi abu ne mai kyau ga mutanenmu kuma ga ƙasarmu Nijar. Amma kuma kan mu manta, tun da yanzu kamar mun zo ne mun haɗa abu biyu cikin abu guda. Maganan takunkumi aka yi, kuma sannan aka yi maganan hutanmu daga ECOWAS na cewa Tinubu, shugaban ƙasar Nijeriya, yana kiran ƙasashen AES, Burkina, Mali da Niger da su dawo cikin ECOWAS. Sannan kuma abu na uku ma kam da zan ƙara shine na cewa Nigeria da Benin, musamman ma Benin, mun san yadda sojawan Faransa suke nan a ciki a Benin, kuma mun san da cewa rihe frontier shiga da huta tsakanin Benin da Niger, daga bayan Niger ma ne ta ce a ƙara rihe shi don kare wani tashin hankali wanda zai zo daga Benin. Kenan mu diba wannan rihe hanyoyi ko kuma hitanmu daga ECOWAS, kamar muna iya cewa harkan siyasa ne, kuma wannan a hakan za a tahi. A yanzu dai mun gani wannan tsawon watanni da yawa, tun watan September har zuwa yau, shugabanninmu da ministrorinmu na ƙasashe guda uku na AES zuwa suke su hita su dawo, su zamna tare, su yi shawara, a tattara masana su yi maganganu, su yi shawara na ya ne za a gyara wannan tahiya na AES. Kenan tahiyan AES ta yi nisa da yawa, kuma babu zancen a koma baya. Kenan alaƙan da ya kamata mu gane a nan, wai komawan ƙasashen AES cikin ECOWAS zai yi wahala a siyasance, amma kuma a haka bai hana cewa a zamna da AES da ECOWAS sai da yawo a sasanta don a gyara tahiyan kasuwanci, don a gyara tahiyan mu'amala, a yi yarjejeniya. Babu wani ƙiyayya tsakanin mutane da suke cikin duka ƙasashen ECOWAS da ƙasashenmu na AES. Wannan matsala duka matsalan siyasa ce wanda 'yan ECOWAS suka zo suka ɓata harakan. Dole mu gane da cewa yanzu kam tahiyan da ake, idan mun diba Afrique de l'Ouest, Afirka ta Yamma kenan tamu, kuma da yawancin ma Afirka, shugabanni kashi biyu ne. Akwai kashi guda wanda yanzu sun waye, sun tashi, sun ce suna so su yi aiki saboda Afirka, saboda ƙasashen Afirka, kuma suna so incin kai na gaske ne za a samu ma Afirka da ƙasashenmu. Sannan kuma akwai kashi na biyu wanda shi har yanzu kawai suna nan dai suna jin daɗin an ce su shugabannin ƙasa ne, amma suna haɗa baki da su da 'yan siyasan su, suna haɗa baki da Bature don a riƙa satan kayan Afirka da arzikin Afirka, don a riƙa haɗa yaƙiƙƙika a cikin Afirka don a kwashi arzikin Afirka. Mun sani, mun gane, mu a maganarmu yanzu zan mu ce mutanenmu na AES, shugabanninmu na AES su ne cikin kashi na farkon nan wanda yanzu suna so Afirka ta ƙaru da kanta. Su kuma yawancin shugabannin ECOWAS mun gani mutane ne wanda kawai Bature suke ma aiki, ba Afirka ba. Kenan yanzu shine ake tahiya. A siyasance yanzu arba muke, amma a kasuwanci da harkokin yau da gobe baya hanawa AES da ECOWAS a zamna a yi shawara. Tun da yanzu dai kam dole mu yarda da cewa AES ta yi ƙarhi, kuma AES ta yi tahiya, kuma AES suna nan ana tattarawa, ana shirye-shirye a ƙara maganan komi da komi na kuɗi, na ma duka abun da ya kamata a ce ƙasashe suna da na wuta ko kuma na abinci, na tsaron gida da ƙara ƙarfin diplomasiyya.
Ita kuma ECOWAS yanzu kamar mun gani gaba ɗaya mun gane da cewa har yanzu mutuncinta ya zube, kimanta ya zube, karkarwa take tana neman ta taso ta kama kanta. Wasu mutane suka ce ya kamata yanzu a diba shawara a ce 'yan ECOWAS duk mai son ya shiga AES ya zo ya shiga AES. Kuma idan kun diba kun karanta cikin ƙa'idodin AES, ba wai ƙasashen uku nan ba ne ta tsaya. Da aka sa ƙa'idodi na AES a cikin watan September da aka yi magana Liptako Gurma, aka ce cikin shuruɗanta a buɗe take duka ƙasashen Sahel masu son shiga, ba na cikin ECOWAS ba, har su Chad da sauransu in suna so su shiga, su ma in dai sun tabbatar da shuruɗan na AES suna iya shiga. Kenan sai mu gane yanzu tahiya ta tahi. Hudda takunkumi yana da kyau, amma kuma a siyasance AES daban, ECOWAS daban. Ana iya zama a sasanta don ƙasashen nan duka su ƙaru, don mutanen ƙasashen nan duka su ƙaru, amma ECOWAS tana siyasanta daban, AES tana siyasanta daban. Wannan shine na ɗan so in bayyana cikin ɗan bidiyo wannan. Sai mu haɗu kenan da ku a bidiyo mai zuwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.